Yada alkhairi wa wasa'il da'awa, da hanyoyin yada da'awa, ashirita ta hanyar kasusuwa ne, aw kitaban aw ghairiha. Mun gano wannan? Ka sai kasusuwa ka raba, ka samu MP3 ka zuba ababe da yawa. Na tuna sanda za a yi taron Lagos na wani samina da Izala ta yi, Mala Albani sai da ya ce zai sa a loda karatuttuka a memory, zai je zai raba. An yi wannan ko ba yi ba? Tun da ya raske kai wannan, ka taba tunanin wannan? Ka sai memory na 2000 ka cika da karatu ka ba wani fi sabilillahi, ko ka sai ƙasar gashi na ƙofar makaranta ka ba da fi sabilillahi, ko ka sai littafi ka ce fi sabilillahi, ko an yi muzakkira ₦20 ka ce a raba mutane fi sabilillahi. Ka taba yi? Hai, akwai sauran mu fa. Za mu ɗauki hannu. Istami at-ta'awun alal khair. Ka je ka saurari ƙasar ɗin at-ta'awun alal khair. Na 12, aksir min addu'a. Yanzu misali, malam bashi ya makarantar na shi ɗaya, ba shawara da gudunmuwan kowa a duk duniya, shi kada yayi. Ni yanzu me nike ƙoƙarin zan yi? Kai da kai da kai da kai. Mun gano wannan? Allah ala, mu miƙe mu zama mazaje, mu miƙe mu zama mazaje kuma mu yi da gaske. Allah ko da mu ko ba mu, sai Allah ya tsara wajen nan. Amma mu miƙe mu yi abin da ya kamata. Kun gano wannan da kyau ko? Mu miƙe mu yi abin da ya kamata na ilimi da aiki kuma. Yanzu ya kamata a ce kowa ya tunanin zai koyi ilimi, ya koma ƙauyensu ko garinsu ko unguwansu, ya assasa da awa irin wannan, da tunanin yin irin wannan aiki, da tunanin kuma ya bar ma Allah. Shine ya koya. Kun gano wannan da kyau ko? Shine ya koya. Amma ba ka da wannan tunanin, to ai ce ma zaune kenan. Allah shi kiyaye.